Assalamu alaikum jama'a, sunana Sultan Abdulrazak wanda ya fito a karakter babba a cikin wannan shirin fim na Ɗan Jarida.
Ɗan Jarida. Final!
Magana gaskiya, zan iya cewa kusan rawar da ta fi kowace rawa da na taka a baya a iya tunanina gaskiya. Domin shi fim wani abu ne da zaka samu kowa yana da abin da yake so a zuciyarsa. Duk da fa abin da kake so bai zama lalle ya zama shine abin da mutane suke so ba. Zai iya yiwuwa kai a zuciyarka kana son ka dinga fitowa a ɗan soyayya ne, ka laɓe a bayan fulawa a "I love you." To ni a nawa tsarin, abin da na fi so na fito a cikin fim, ina son na ga na fito a villain character, irin kamar character wani mugu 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 haka ko kuma wani. To amma mutane kuma haka wasu kowa da yanayin yadda kowa yake so na a character sa, amma sai ya kasance ni gaskiya a zuciyata na fi son character mugunta. Hakan sai yasa sai aka fito da ni a character da na fi so a cikin fim ɗin. Na fito a character mugu wanda 'yan siyasa suke amfani da su su riƙe musu ƙahon su kuma su ta tatse nona. Kada a ce na yi son kai, maganar Allah, tun da aka fara ɗaukar fim ɗin nan, scene ɗin da a raina nake jin ya fi burge ni ko ya fi kwanta min, ban sani ba ko dan ina jin a raina na taka rawar da ta dace ne, babu scene ɗin da ya burge ni irin scene ɗin da muka zo da ni da yarana, muka zo gidan Daddy Hikima, Abale kenan, da daddare muka ƙwanƙwasa ya fito, nake mai kurari ne mai gargaɗi na sa na karɓi wayar hannunsa. Ba wai komai ne yasa scene ɗin ya burge ni ba, shine yanayin yanda Daddy Hikima ɗin yayi portraying character. Duk wanda ya san Daddy Hikima ya san shi wani mutum ne ɗan daba wanda ake mugun tsoronsa a fim. Majority kuma ni duk wanda suke kallon fina-finai na za su ganni ko a ɗan soyayya ko a comedian ko ba ina yin negative ɗin amma ba sosai ba, shi ko complete total negative yake yi. Yau wannan lokacin sai Mai Shadda ya canja shi ya sa shi a wani role na daban, wata character ta daban. To yanda ya iya jurewa na zo ne mai irin kurarin da yake wa mutane, na kuma tirsasa shi na sa ya ba da wayar na har na fizge ta ne mai wulakanci na kora shi, na ga Foji ya hau character kuma ta yi daidai da sai ya baka tausayi. To gaskiya tun da aka fara ɗaukar wannan fim ɗin ni babu scene ɗin da ni a raina ya fi burge ni irin gaskiya. Duk wanda yake kallon series, ma'abota kallon series, musamman mutanen mu mata da matasa da suke yayin kallon film series, to gaskiya duk wanda yake so ya kalli series ɗin da zai samu nutsuwa a zuciyarsa, ko kuma idan kanka misali, ko kuma idan kanka a kulle yake baka fahimtar abin da yake faruwa, to in kana so ka fahimci abin da yake faruwa a al'ummar mu a yanzu currently, abin da yake faruwa a al'ummar mu, a cikin gidanmu, a garinmu, a gidan kowa ko a yankinmu, to billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai ka zauna ka yi wa Ɗan Jarida kallon fahimta, sai ka fahimci komai. Shi kuma daman fahimtar abu shine rabin cin nasararsa. Daga ka fahimci cewa duk abin da yake faruwa gashi nan mu kawai kaza da kaza, gashi nan da yanda aka tsara labarin aka biyo da shi aka warware ma duk wasu abubuwa, zaka ga yanda 'yan siyasa suke mai da talakawa, za ka ga yadda suke amfani da 'yan daba, za ka ga yadda suke sauyawa su zo muku a mutanen kirki, za ka ga yadda suke siya ƙuri'unku, za ku ga yadda ake cilla mutum a trap. To abubuwa da dama, ba magana Allah, babu abin da ya mun sama da wannan fim ɗin. Duk wanda ya kalle shi ina ji a raina cewa sai ya gamsu cewa ya ga fim ɗin da bai taɓa ganin irinsa ba. Shine buɗaɗɗiyar magana. Insha Allahu wannan fim mai suna Ɗan Jarida zai fara zuwar muku a tashar Arewa 24 da kuma tashar YouTube ta Mai Shadda Global Resources.
Ɗan Jarida. Ɗan Jarida.